Hasali za ga waɗanda suke kaiwa 'ya'yansu makarantun allo sun rabu kusan kaso uku. Kuma kaso na ukun shi kuma ya rabu kusan kaso biyu. Akwai wanda suke kai 'ya'yansu makarantar allo khalisan lillahi, sun ɗauki yaron komai, babban burin su yaron nan ya zama alaramma, ya yi karatu, ya haddace Alƙur'ani, shi ma ya zama yana koyar da wasu.
ya yi karatu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu, muna muku barka da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wanda a yau kuma mu ta yi babban kamu domin ta kamo wani babban gwanin Alƙur'ani kuma ɗan gwagwarmaya. Domin a cikin gwanayen Alƙur'ani akwai waɗanda suke gwanaye ne masu tilawa kawai, amma da abin da ya shafi gwagwarmaya ba ruwansu da shi. To shi wannan ga tilawa ga gwagwarmaya. Gwani Haris, muna maka barka da zuwa.
Akramakallah.
Gwani Haris ba ɓoyayye ba ne ga dukkanin masu bin social media, inda abu ya shafi harkar tsangaya ko Alƙur'ani, to za a ringa jin aman shi. Alhamdulillah, yau gashi ya samu baƙuntar mu a wannan shiri, don haka muna son mu tambaye shi farko ma dai mecece tsangaya.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, kamar yadda gwani ya gabatar da ni a matsayina na ɗan ƙaramin ƙanƙanin almajirinsa, to amma saboda girmamawa irin ta malamanmu, suna so su jawo mu su cicciɓa mu, sai ya ambace ni da gwani. Amma haƙiƙanin yadda abin yake, wannan gwani ya faɗa ne don ya ƙarfafa min gwiwa, ɗan ƙaramin almajiri ne. Bayan haka kuma sai gwani ya cicciɓa wata gingimemiyar tambaya wanda manya-manyan gwanayenmu su ya kamata a yi wannan tambaya ɗin. To amma duba da yanayi wadda Allah shi ya yi wannan dama ya kama wannan guri, sai ya sa kuma aka wannan tambayar. To sakamakon abin da muke ji daga su gwanayen namu inda suke fassara ita tsangaya. To alhamdulillah, daga ciki kamar yadda muka sani cewa ita kalmar tsangaya, malamai suka ce an samo ta ne daga wajen Kanuri.
Bare bare ke.
Wajen bare bare. Su ake kira da Kanuri. To sun yi wa wannan kalma da suna sangaya. Sangaya suke cewa. Maimakon mu Hausa da muke cewa tsangaya, su sai suke cewa sangaya. To in aka ce sangaya, ana nufin wani guri da ya zama keɓantacce, malami ne kuma ya keɓance wannan gurin, ya tara almajirai domin ya raga koyar da su Alƙur'ani. To kaga kenan ya zama makaranta ce ta koyan Alƙur'ani. To shi yasa duk inda aka ga wannan, a ƙauye ne ko a birni ne ko a ina ne, kawai sai ka ji ana cewa tsangaya.
Abin tambaya gwani, shi ita tsangaya ana koyar da karatun Ƙur'ani ne zalla, ko kuma a tsangaya akan iya samun ƙaruwa da wasu ilimai bayan Alƙur'ani da kuma ladabi ko wani tarbiyya ko wasu abubuwa, ko kuma Ƙur'ani ne zalla ake koya wa mutane?
Alhamdulillah. A dauri ba a koyar da komai a tsangaya in ba Alƙur'ani ba. Sakamakon ana so mutum ya yi ido. Idan malami yana so almajirinsa ya yi ido, ya zama ya samu tafannuni akan harkar Alƙur'ani, to ba a barin almajiri lokacin da yake farkon koyon Alƙur'ani ya haɗa da wasu ilmami. Sai a tsare shi sai ya yi karatu, ya kai matakin da ya yi sara, ya gama sara, ya dawo ya yi laushi, ya koma ya yi hadda. To daga wannan lokacin kuma sai a ba shi dama ya shiga kuma wasu ɓangarori na ilimi. Tare da cewa wasu ilimai da suka shafi tsarki da sallah da alwala, wannan tun dama an riga an koya masu a aikace.
Aikace, na gane.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu gwani, a tsangaya ina jin ana cewa wasu ƙolawa, wasu kuma sai in ana cewa molawa. To wasu kuma sai in ana cewa akwai kotso, akwai titiɓiri, hamma da gardi, da alaramma. To za a iya gaya mana wannan kalmomi suke nufi?
Alhamdulillah. Ita tsangaya, duk wata jami'a da za a gani ta duniya ta yi koyi ne da tsangaya.
Hatta wannan makarantun na boko da ka gani an yi tsare-tsare, to sun ɗauki wannan tsarin ne daga tsangaya.
To ko shi sa a jami'a za ka ce tsangayar law, tsangayar kaza.
Eh, faculty of kaza, faculty of kaza. To haka tsangaya take. To daga nan ne aka samu wannan tsare-tsaren. Kaga akwai ɗan primary, akwai ɗan pre nursery, akwai ɗan nursery, akwai ɗan primary, akwai ɗan secondary, junior da senior. To ma tsangaya mu muke da wannan tsarin tuntuni. Da Turawa suka zo, sai suka kwafa daga gare mu, su ma suka je suka yi wannan tsare-tsaren. Na haka in ka ji an ce kotso, kamar ɗan pre nursery ne.
Na'am, ɗan ƙarami.
Yaro ne ɗan mitsitsi wanda duk abin da ya kama ma za a yi masa, matar malami ce take masa. Kamar wanka da wanki da wasu ɗan kawar da datti. Duk a wannan lokacin matar malami ne, Allah saka wa malamanmu da alkhairi, suke ɗaukar nauyin irin wannan yaran ake masu.
Kotso kenan.
Kotso kenan.
Amma malaman irin na da. Matan malaman yanzu.
Malam ai matan malaman yanzu gani.
Addu'a.
Sai dai addu'a. To sai abin da ya shafi ƙolo. Shi kuma shi yake gaba da kotso. Shi kuma ƙolo ya kai matakin da zai iya wa kansa wanka, zai iya wa kansa wanki, zai iya nema kansa ma dan wani abu na abinci ta ɓangaren abin da zai yi dan bara na abincinsa, ko kuma yin uwar ɗaki da ɗan mata wasu aikace aikace.
Na fahimci wancan shine kamar pre-nursery.
Pre-nursery.
Shi kuma ƙolo.
Shi kuma ƙolo shine ɗan nursery. Ƙwarai da gaske.
To daga nan kuma sai me?
To sai ɗan primary.
Na gane.
Shine sai ka tafi kan titi biri. Masomin gardi kenan.
Na'am, shi ba gardi ba.
Shi ba gardi.
Barin ƙarshe ba dai.
To shi kuma shine ɗan primary.
Na gane.
Yawwa. To shi kuma lokacin ya yi ƙarfi, ya fara ‘'yan sana'o'insa, yana karatun sa ɗan sana'o'insa, ya ɗan fara wanka, ya ɗan fara shanshana, haka dai wanda yake kallon shi ma ya kai wani matsayi da za a iya gane, ya gane rayuwa inda ta dosa. Wannan shine titibiri. Daga shi sai gardi. Shi kuma gardi shine matakin karatunsa ya fara nisa. La'alla ya kai saukarsa ta farko, ya dawo, ya kai matakin da ya fara fahimtar Ƙur'ani. Wani ma in mai basira ne, Allah ya taimake shi da hadda, ya haɗa hadda. Ya dawo ma ya fara satu. A wannan lokacin duka gardi ne. Kuma bai kai ga matakin da ya yi aure ba.
Na gane.
To za ga har a wannan lokacin malami zai iya bar masa ragamar makaranta, zai zo ya kula da yara da yin darasu da sauran kula da yan uwa almajirai. To wannan shi ake kira da gardi. To daga nan sai mu gangara kan alaramma. Shi kuma alaramma shine wanda ya tashi daga gardi. Shi kuma ya zama ammar irin sauka da za a je a yi sauka, a yanka rago, a yi komai. To sannan ya iya satu kamar yadda gardi ya faro satu, to shi kuma ya yi satunsa na ɗaya zuwa na biyu, na uku, iya shinshinar rubuta Alƙur'ani.
Har yanzu bai ma kai ka ba tukunna. Bai kai kan matsayin ka ba.
Ni ai ɗan ƙaramin almajiri na faɗa. To daga nan sai mu je Gwani.
Sai gwani.
To mu a tsangaya duk wanda Allah ya hore masa ya rubuta Alƙur'ani da ka. Tunda dama satu ana yin sa da ka ne.
Na gane.
To duk lokacin da mutum ya satu, mu a gunmu shine alaramma.
Eh, ana mishi gyara yana
Ana masa gyara, na gyaggyarawa, ya san kan mai, ya san can mai, kan man kwance, duk irin wannan logogin duk ya sani, ya san to kuma ya zauna masa. Da ya zo ya rubuta Alƙur'ani, To ya zama gwani.
Ya zama gwani. To fa.
To alhamdulillah, daga nan fa sai a shiga kuma gwagwarmaya ta rayuwa. A fara A fara darasu.
kuma gangaren. Ana cewa ya fi gwani.
Eh, gangaren kafi gwani. Ya ce wane gwani?
Ciki
Ciki shakku. Kwarai da gaske. To shi gwani shine mai darasin 'yan satu.
Na gane.
Ya danganta da Ƙur'ani nawa ya rubuta. Falala ce da Allah zai masa ta sanin Alƙur'ani. To shi kuma ya kai matakin da zai iya yin darasu wa 'yan satu, a zo a haɗu a yi satu, almajirai su aje alina su, duk a zo a duba masa, shi kuma ya darasu.
Na gane.
Wannan shine gwani.
Gwani. Na'am.
Shi kuma muka ce gangaram. Shi kuma gangaram shine mai darasin masu darasu.
Subhanallah. Ya kai makura.
Yawwa. Shi wannan mai darasu da yake darasu a matsayinsa na gwani. To shi kuma in ya rubuta allansa, to zai ta wajen gangaram. Shi kuma gangaram shine zai masa darasu.
To amma ina jin kuma ana ambaton wani molo. Waye molo shi kuma?
Ai gwani akan gangaram ba misali. Ai kusan a jihar Kano yanzu ina jin gangaram ɗin da muke da su ma ba su da yawa.
Ba ku da yawa zaka ce.
A su ai kakannin kakanninmu ne.
Wato su masu darasin.
Yawwa.
To shi kuma shi yake masa darasin.
Yawwa. Kaga akwai irin su gwani gangaram, gwani Garba Hotoro.
Na'am, ƙwarai.
To kaga gangaram ne. To irin su zaga su gwani Alin Dawanau, su baba gwani mai kwakwa, su gwani ma Rabi mai tsangaya. In suka rubuta allansu sai ga sun tafi nan.
Allahu akbar.
Su kuma darasu za a je a yi masu. To kaga shi wannan su kuma sun tafi wajen gangaram.
Su wayannan gwanayen sun tafi gurin Ya musu darasu.
Ya musu darasu.
To Allah ya ba mu
Ƙwarai da gaske. To sai tambayar ka ta molo. To molo wani mutum ne wanda yake jin ya waye, karansa ya kai tseko, ya sani kuma bai sani ba.
Na'am.
Eh, yana kallon tsangaya daga gefe. Shi ba ɗan tsangaya ba ne.
Shi ba ɗan tsangaya ba ne.
Shi ba ɗan tsangaya ba ne.
Shi yasa zaka ji gardawa suna cewa wancan molan ya mana kaza.
Ya yi kaza.
Molawa kaza kaza.
Yawwa.
Na gane.
To shi gani yake wai waɗancan da suke ta rubutun allo tun suna yara har yanzu sun girma sun yi waye, me suke fahimta ne har yanzu ba su gama tsangayan nan ba?
Amma har yanzu Har yanzu akwai wanda zaka ji kuma ana cewa mahiru.
Saboda shi bai yi tsangayar ba dama. Mahiru.
To shi kuma yana cikin wancan tsarin ko kuma ya fita daga
Eh, mahiru yana cikin wancan tsarin shi ma.
Na'am.
Saboda shi kuma iya tsakanin gwani da gangaren.
Na gane.
Ma'ana mahiru ya fi gwani.
Na gane.
So ka kaman kai yanzu kai mahiru ne sosai.
Amma bai kai gangaren ba.
Saboda me? Shi mahiru shine ga darasu kuma ga rubuce-rubuce da wallafe-wallafe.
Na'am.
Yawwa.
Wato na fahimta shi mahiru ya ɗan haɗa Qur'ani da kuma can ɓangaren ya ɗan taɓa shi ma.
Yawwa. To ya zo ya yi rubuce-rubuce na wasu littattafai da suka shafi harji, wasu logogi, wasu waƙe na kumsa, duk irin wannan wallafe-wallafen ya yi su.
Allahu akbar. To Allah ya saka alheri.
To wannan rubutun da ya ƙara da shi, shi ya zama mahiru kuma.
To gashi lokaci yana ta ja mana.
Allah.
Kuma gashi ina son in taɓa ɓangaren gwagwarmaya.
Na'am.
Ga ka ɗan gwagwarmaya.
Allah taimake
Me ya ja hankalinka ka koma gwagwarmaya? A tsangayance.
To. Alhamdulillahi, abin da ya ja hankali na tsangayance na fara gwagwarmaya akan abin da ya shafi harkar tsangaya bai wuce wasu ƙalubale da na ga an tsangayar tana fuskanta ba.
Na'am.
Musamman daga waɗanda suke wajen tsangayar ba su san menene tsangaya ba.
Na gane.
Saka ga sai su samu suna jifan tsangaya da mugayen kalmomi.
Gane, na ɓatanci.
Na ɓatanci.
Na'am.
Za a ga yaro sai a ce wai iyayensa sun kasa ɗaukar nauyinsa ne. Sai yasa suka je shi nan ya zo ya bara. Wasu ma ce suke cewa makarantar bara. Ai an kai shi bara. Wanda Ba ma karatu ba.
Ba ma karatu ba.
Wanda kuma ba haka tsarin yake ba. Hasali za a ga waɗanda suke kaiwa 'ya'yansu makarantun allo sun rabu kusan kaso uku.
Na'am.
Kuma kaso na ukun shi kuma ya rabu kusan kaso biyu.
Na'am.
Akwai wanda suke kai 'ya'yansu makarantar allo khalisan lillahi, sun ɗauki yaron komai, babban burin su yaron nan ya zama alaramma.
Ya yi karatu.
Ya yi karatu, ya haddace alƙur'ani, shi ma ya zama yana koyar da wasu.
Samu Na gane.
Zuciya ɗaya suke kai shi da wannan niyyar ta ya samu alƙur'ani. Akwai da za ga su kuma suna kai yaron makarantar ne domin ko bai samu ƙur'ani ba, ya samu cikakkiyar tarbiyya da yadda zai iya rayuwa da kansa, ya iya mu'amala da jama'a, ya kuma tafi da rayuwarsa yadda ta dace.
Shi yasa za ga wani ma in ya ɗan yi karatun sai ya tafi kasuwa.
Sai ya tafi kasuwa. To wannan su ne kaso na biyu.
Na'am.
Dama wannan an raba da sa ran ko dai ya samu ƙur'anin ko bai samu ƙur'ani ba, kuma ya samu cikakkiyar tarbiyya ta iya mu'amala da kuma yadda zai riƙe kansa a rayuwa.
Na gane.
To sai kaso na uku.
Na'am.
To su kuma su ne waɗanda dama yaro sai ya ɗan fara bijirewa ma a gabansu.
Na gane.
Ya ɗan fi ƙarfinsu.
Na'am.
Sai a ga kawai to wannan da ba da ma an kai shi da niyyar ma kawai ya je ya karatu ba ne.
Karatu ba ne, kamar ya ishe mu.
Ya ɗan ishe mu.
To
To bari mu ɗauke shi mu aika shi can ko ya ɗan shiryu.
Na gane. Na'am.
To shi ne.
Wannan ba ma magana ma karatu.
Ba ma maganar karatu aka yi mai da hankali ba. An kawo shi ne da niyyar ya ɗan samu wata shiriya ko ɗan samu, saboda ana kyautata makarantar zato cewa wajen tarbiyya ne.
Gaskiya ne.
To a irin waɗannan ɗin ne aka yi sa aka kawo mutane, sai ga cikin 100 sai a samu 80 ko 90 ko 95 sai su shiryu.
Alhamdulillah, an samu yadda ake.
An samu yadda ake so. Sai a samu kuma wasu daga cikin kaso 5 cikin 100 ko kaso 2 ko 3 wanda suka ɗan bijire.
Suka fanɗare.
Suka ɗan yi abin da ba daidai ba. To da wannan biyar ɗin za a zo a kasanta a hukunta wancan na farkon da na biyun da shi wannan kuma kaso 95 ɗin.
Kaga ba ya adalci ba.
Sai a ce duk almajiran nan 'yan kasa ne.
Subhanallah.
Za a ga tsangaya tana nan a unguwa ta ɗauki tsawon lokaci ba taɓa samun ɓarawo ko ɗan iska ko ɗan shaye-shaye a wannan tsangayar ba. Ta ɗau shekara kamar 40, amma a ce a wannan shekara ta 39 za ta cika 40 ɗin, a samu a kawo wani yaro ya ɗan shiga wani guri ya ɗan yi sata, ai sai a ce duk almajiran na ɓarayi ne.
Subhanallah.
Ko a ga wani ya fi ya ɗan yi fara shaye-shaye, ai duk almajiran na 'yan shaye-shaye ne. To wannan shine munan zato da wasu suke wa tsangaya da ba su san wace ce tsangaya ba.
Yanzu gwani, me kake ganin ya kamata a yi a tsangayance domin a kawo tsari da gyara? Saboda kullum muna fuskantar matsala, gwamnati ta ce almajirai ana bara ana waye akan titi, in aka ga masu bara a ce almajiri ne. Farko ma dai su wai su masu baran nan a titi almajiran ne, ɗaya kenan. Na biyu kuma, wani tsari kake ganin zaka ba aramomi shawara domin a gyara tsarin?
Alhamdulillah gwani. To, kamar yadda muke sha faɗa ko muke faɗa, muke rubuta ko muke bidiyo mu faɗa cewa almajiri daban, mabaraci daban.
Don haka duk inda zaka samu almajirin tsangaya, babban hadafinsa ya nemi abinci ne, ba wai ya fita bara kuɗi kan titi ko kasuwa ko makamancin ba, ko wajen masu shayi ko tasha da duk irin wannan. Ba za ga almajiri na tsangaya na kirki a irin wannan gurin ba, sai wanda aka samu akasi, wanda ya gudu ko ya satar hanya. Yawwa, amma duk almajiri na kirki ya tsangaya yana karatu. Mun taɓa yin interview da wani ɗan jarida, sai yake tambaya ta, yake cewa kuna cin amanar iyaye, domin kuna ɗaukowa 'ya'ya kuna kasu, kuna sakin su suna tafiya da kasuwanni da tituna suna bara. Sai na tambaye shi, da Allah ƙarfe nawa kake fita aiki? Sai ya ce mun iya tafiya ne kamar misalin ƙarfe 8 ko kuma 7 yake fita. Sai ce, da Allah an ka fita ba ka ganin almajirai suna karatu a unguwar ku? Ya ce ina gani. Na ce, to in ka je kuma tasha ko danja ba ka samun almajirai suna bara?